Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatun. Masu kallon mu, alhamdulillahi, alhamdulillahi, kamar yadda in ba ku manta ba, a baya kun ji mun tattauna da Waziri Kayi Waziri, wanda muka ce za mu tattauna da shi a wannan lokaci. Amma kafin mu shiga tattaunawa, wato akwai saƙo wanda ya zo, wanda akwai Uzairu Zubairu Uzairu Takai, wanda ya ce Ibrahim Uzairu kai Takai, wanda ya ce Waziri a ɗauki naira 5,000 a baka saboda ƙoƙarin da kake yi, kuma suna kallo suna jin daɗi. Saboda haka me za ka cewa wato Uzairu Takai da wannan ƙoƙari da ya yi?
To na farko dai, salamu alaikum jama'a masu kallon mu, maza da mata.
Kallon ka, na'am.
Maza da mata. Abinda zan ce ma Zubairu Ibrahim Takai, godiya ni kai, na gode, na gode, Allah ya saka da alheri musu babu. Sannan kuma na ji daɗi, na yi farin ciki da ya nuna soyayyar da yake mu a rayuwa. Na gode, Allah ya saka da alheri. Fata na yadda ya bani, Allah ya ƙara mai daɗin daɗin mai yawa na alheri don alfarma Annabi Muhammadu.
To Waziri, riƙe wannan sako.
To godiya ne kai.
Allah na naira 5,000 wanda ya ce a baka insha Allah rabi saboda ƙoƙari da kuke yi. Yawwa, kuma insha Allah rabi masoya daidai kuna kallon mu da wazirin Dan Gwamba, kamar yadda kuka ji a ranar muka tattauna da shi. In ba ku manta ba, a baya mun yi alkawarin cewa za mu dan tattauna hira da Waziri a baya, wanda muka dan fara yi, muka ce duba da yanayin lokaci, muka ce Waziri za mu gayyato shi shigo cikin wannan studio namu mai albarka. To a wannan rana a yau muna tare da Waziri, kuma kun ji inda muka tattauna a wancan karan. To yanzu za mu ɗora da Waziri kamar yadda kuka ji inda muka ɗora. Waziri, mun fara hira da kai. A hira da muka fara da kai, inda za mu koma mu da tsakan hirar mu wacce muka yi, ka fara wa mutane fashin baki. Akwai wasu daidai da shi mai gida baya nan, kuma dama kai ma kana nan, kuma kai ma kana ɗauko karin wannan waƙa kana yi.
Wannan gaskiya.
To tambayar da suke yi kan gilli, wai ita gillin nan, wai wa ma ce gillin tukun?
To To ma'anan gilli, ka san ita gilli ta taɓa kowa. Amma duk mai neman mata.
To.
In dai kana neman matan barike, kana gani kana kwaɗayi kwaɗayi kana shawa, to gilli ta taɓa ka. Saboda kamar da mace ce za ta fito tana bariki, to sai an mata kanta waye.
To.
To haka ita gilli, in dai kana neman matan
Misali ka ce kantawaye, mutane wasu ba su san ma'anar kantawaye. Menene misali kantawaye?
Ma'anar kan ta waye kai masu wawu, kaga zaka ɗauko mace ce ba ta san bariki ba, an ka zo zaka ikon ta kamar mata aure, zaka yi abin da zaka yi kai mata wayo. To kaga ka mata kanta waye, in ta waye kaga zai yi?
A'a.
Kaga ba zai yiwu ba. To kamar haka ne ita gilli. Kamar dan dambe ne yanzu, kaga duk dambensa in ya zo yana kara, sai ga dan ƙarami ya latsa shi, sai ga shi ba faɗa ba ne ai, sai ga ana mai abin da bai kamata ba. To haka gilli take. Idan kana neman mace, to sai ka fara gilli. Gilli za ta zo, kana ta mata komai, kana ta mata komai, kana ta mata komai, sai ta ga banza wanda bai kai ka ba, sai ka tare shi, ta je ta ba shi abin da baka yi ta ba.
To.
To kaga kuma ka faɗa tarkon gilli kenan.
Waziri, a waƙoƙin ku wanda kuke yi, kamar mu ce mun ji mai gidanka, wato labaran da kai kanka in kuna yin waƙan nan, mun ji asali inda aka ce wai da farko a ce a sai mata kaza, ta ce a sai mata kaza, a sai mata, ta sai a sai kaza. Wai ya irin wannan kaɗan ba mu labarin wahalan nan kaɗan wacce mai gidanka ya sha misali a wannan waƙa.
To gaskiya mai gidana wahalar da ya sha a wurin gilli, saboda lokacin da ya ganta ya ce na so, ka ce mai hayya, sai ya ce a kai sai ya yi.
Hayya kama a ce Kar ka yi.
kada ka yi. Eh, sai ya ce sai ya yi. To bambarewa ma ya ce mai hayya, sai ya ce sai ya yi. Ali Terminator ya ce mai hayya, ya ce sai ya yi.
Sai ya yi, na'am.
To da ya zo yana ƙoƙarin sa, zai ce anko, sai ya sayi. Ta ce hijabi, sai ya sayi. Ta ce da ya bata da kuɗin sarka, sai ya sayi. To duk dai abin da takalma ne zai sayi mata. To shi ba abin da ya bata mai rai, duk wannan abin da ya mata bai bata mai rai ba, saboda ya san da ce mace yan kwalliya ce, ko ba haka ba? Kuma mace da kwalliya take da daɗi, take da shawa. To abin da ya bata mai rai, sai ya gama wannan sayayya, in ya zo ya kwanta bacci, in ya waiwaya sai ya ga bai ganta ba. Ga kuwa akwai matsala.
Akwai matsala, gaskiya ne. To Waziri, mutane da yawa suna cewa idan kuka zo fagen waƙa kuna dukan kalangu, wato bayan kalangun nan da kuke duka za a ga kun tashi da jikinku kuna yi da kafaɗa ku, wai Idan kun gama wannan dukan kalangu, waya kuke jin yanayin jikinku?
To gaskiya Musubahu, ni dai a harkar kiɗa ba a lokacin da nake bana gajiya sai nan tashi. Saboda na sa rai na in dai na zo a wannan sana'an kiɗa, in dai Labaran zai yi waƙa, to an tashi. Alƙur'an Musubahu, an tashi. Saboda in dai Labaran zai yi waƙa, in ga Labaran na waƙa, waƙa ta zo mai akai yana son a yi ta, to Musubahu, ni dai an dai a harkan kalangu ne, sai dai in kalangu ya min yawa, ka san shi yau da gobe bai bar komai ba. Amma in dai kalangu ne zan riƙe shi, to abin da ka sara in dai Labaran zai waƙa, ni wallahi gani ka an tashi. Saboda Allah an tashi. Saboda a wannan lokacin bana jin gajiya, ni ban taɓa jin gajiya wai in riƙa kalangu in rata shi in ce wai yau na gaji da kiɗa ba. Ni kowane lokaci cikin lamba nake, kowane lokaci cikin ƙarin lamba nake.
Waziri, kun yi yawon damba da yawa da mai gidanka, musamman Labaran, wanda kuke ɗauko kiɗa ku tafi gari gari da waƙoƙi da sauransu. Waziri, wani abu ne wanda ka taɓa gani abin al'ajabi a gabanka a ɓangaren dambe wanda in ka tuna shi hankalinka zai dinga zaka dinga hankalinka zai dinga ɗan tashi?
Gaskiya Musubahu, na ga abubuwa da yawa, amma barin takaita maka.
Na'am.
Na farko wanda na fara gani na ji tsoro, wata rana kamin mu fara tafiya da Labaran, in ba bari ma kiyasta ma bakin tayi mu da Labaran, muna tare da Labaran, muna Benin City. Labaran matarsa ta haihu a lokaci. Bayan matarsa ta haihu zai zo gida suna, muna murna an sai komi an bashi, zai zo gida. Washe gari tun da ya buge kugiya, kugiya ya faɗi ya suma, muna tsammanin suma ne, har abin ya wuce suma, kugiya ya mutu. To wannan ranar Musabawu, idan na tuna da ita sai in ji gashin jikina na tashi, saboda sai in duba.
Waye ya buge kugiyar?
Cindo shi ya buge kugiya, saboda abin fa kaman wasa, ya faɗi sai ya tashi sai ya ce ke dambe, sai ya ƙara kai ƙasa. To wannan kai ƙasa ɗin da ya shi aka yi har ila yau bai ƙara tashi. To wannan abun saboda an ɗauke mu mun je yanya, ana ce ma wani wuri yanya da shi a mota, aka je can aka yi aka yi bai tashi ba. Kaga musu ba muka dawo da shi a mota, muka zo muka kara mai fanka, aka yi aka yi bai tashi ba. Sai aka ce a zo asibiti, aka ɗauko shi a zo da shi asibiti, aka ce zuciyar shi ya buga. To kaga musu bawu, a wannan tafiyar da aka yi aka je aka dawo, in na tuna da wannan abun, abin yana damuna.
So bayan wannan abu ya faru a gidan dambe, mun ga da yawa wanda ya kisa haka ana tafiya da shi ana kewayawa. Shi wancan bayan ya faɗi a wannan lokaci da an ci gaba da kewayawa ko kuma duk hankali tashi ya gabaki ɗaya an rikice ne a gidan dambe?
A'a walla mun zagaya, saboda ai ba mu yi tsammanin ba zai tashi ba. To tashin hankali na guda da muka zo muka zagaya, mun gama zagaye bai dawo ba fa, sai muka kashe kaya. Muka kashe kaya sai aka ce fa har yanzu bai dawo ba. Sai aka zo aka kira ni aka ce ji fa bawan Allah nan bai dawo ba, saboda shi Labaran baya nan. Sai na ɗauki kuntuku irin sanayyar da muka yi canza an aka dan kwankwala mu dan dambe kwan kwan kwan, muna sa ran ko da doguwar suma ne da ya ji kwan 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 nan aka dan dakata kwan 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 zai iya dawowa, muna sa rai. To mun yi mun yi mun yi bai dawo ba, sai hankali na tashi. Ka kuwa ai dole hankali na da abokin neman sana'a ka ji an ce babu shi, ai dole hankali ya tashi.
Gaskiya ne.
To sai na biyu mun ƙara dawowa nan kuma Maraba, an zo ana dambe, shi kuma ɗan daba tula ya zo yawa wani irin wannan, ya faɗi kamar ya dawo, kamar ya dawo, kamar ya dawo, kuma shi ma Ya wuce.
ya wuce.
Na uku Kano, wani yaro ya zo ya dambe a wutan yan biyar, ya zo ya dambe da wani ɗan bakuri, shi ma ya faɗi ya suma, kamar ya dawo, kamar ya dawo. To kaga wayannan abu ina tuna da su sai in dubi ha ko tashi hankali musu ba.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Haka ne.
Wallahi ka ji abin da ke tada min hankali a harkar kiɗan dambe.
To Waziri, misali duba da cewa waɗannan abubuwa na tashin hankali, to wani abu ne kuma wanda shi ko wani farin ciki wanda ka gani a harkar damban wanda ba za ka manta da shi?
Eh, gaskiya yana da yawa, saboda abin da ba zan manta da shi ba na farin ciki, a lokacin muna waƙa a ƙauye da mai gidana Labaran, kowa na ta cewa mun lalace, mun lalace, mun lalace, mun lalace. Ka san shi lamarin ƙauye sai a hankali musu.
Gaskiya ne.
Saboda kuma duk sana'a da zaka fara sai kaga irin wannan abu. To sai muka taso da Labaran, daga ni sai Labaran muka taso muka zo Makiya, muka zo Makwa. Da muka zo Makwa muna waƙar dambe dai ba ku jinga. Muka je Zugurma muna waƙa da dadewa ba jinga. To sai aka zo cin da dan gurma da sai ya ɗauke ya muka je Lagos. To wannan zuwa Lagos din da muka yi musu bawu nan na muka yi kayan waƙa, Nan na muka yi komai, nan ɗaukaka ta zo, nan komai Allah ya kawo shi na ɗaukaka. To kaga wannan abun, duk kuɗin da muka samu a harkar kiɗan dambe har yanzu musu babu dai wanda kuɗin da muka samu irin na Lagos ba.
Irin na Lagos.
Eh, saboda a wannan lokacin da muka je da shi, a lokacin da mun samu kuɗi wallahi wanda yake ba a maɗan mani na harkar kiɗa ne. To kaga ko musu ba zan iya manta da wannan farin cikin ba.
Gaskiya ne.
Saboda a wannan lokacin ne Allah ya ɗaga kuma gidana, tunda Allah ya ɗauka mai gidana ai kamar ni ne tunda ina tare da shi. To a wannan lokacin ne ba zan taɓa manta da wannan farin ciki ba. Idan na tuna da shi sai in tuna da birnin Lagos. Yasa ko a waƙa nake, idan na tuna zan kama lissafi, zan kama lissafi, in na kawo Lagos na ji daɗi a wannan wurin.
Gaskiya ne.
Saboda mun samu kuɗi a wannan lokacin, wanda ga mun samu kuɗi, mun samu mashin, mun samu ƙarfe dai wanda yake babura, mun samu jan jan mutane kawai Allah bai kawo ba a wannan lokacin, amma kuɗi shi ba a maganarsa. Saboda musu ba in takaita maka, mun taɓa kiɗan 300,000 a Alhaji damben safe.
A Lagos.
A Lagos, da ni da labaran da ya wa'in abokan sana'ar mu. Don akwai da muka zo muna lissafin kuɗi, sai da muka lissafa kuɗi, muka lokaci bai lokacin gidan dambe ya muka aje kuɗin, muka je gidan dambe kuma kamar jiran mu ake. Kuma muka dawo muka zo muka ci gaba da lissafin kuɗi. Kaga ko wannan kuɗin in na tuna da shi sai in ji farin ciki, saboda in ji nishaɗi.
Gaskiya ne. Waziri, ya batun reno? Da yawa za ga cewa makaɗa wanda suke akwai yara wanda suke tasowa suke ƙara rainarsu. Misali za ka ga cewa a bayan ku in kun zauna kuna da bataliya kamar mutum 10 ko 10 ko kaza kaza, kuma idan kuna yin waƙa ana ce yara suna tasowa wanda ake rainarsu saboda gidan kai ya mutu. Ya wannan batu?
To gaskiya abu ne wanda ya kunsa sha'ani, ka san shi renon yaro sai ka yi haƙuri ko ɗanka ne. To kaga muna nan muna ɗan rena dai, kaga dai da ba mu da yawa ai. Ni gaye ba gobiri, haka ne ko ba gaba?
Haka ne.
To yanzu kaga kuma ga yaran nan suna ɗan shigowa ciki, suna ganin abun suna ɗan shigowa ciki. To kaga shi labaran ƙarfin shi tafiya yake, ko ba haka ba? Saboda wata rana yana sha'awan kiɗan, wata rana ba zai sha'awan kiɗan ba. To kaga shi yasa nake dan jajjawo da irin yan yare yaran nan dai muna zuwa muna gaɗa su dai muna dan yi, saboda wata rana mu ma Yauwa, su ga yadda ake al'amarin.
Su gani.
To kuma da yake Allah ya taimake mu, mai gidanmu baya da ruwa, ko yaro kake in lokaci ya kai za a yi dama haƙƙinka ka je azumi.
Gaskiya ne.
Kaga shi mahaifi idan ka ɗauko yaronsa, idan ka je da shi watan azumi ka ce ga abin da yaronsa ya kawo, zai ji daɗi.
A gida kenan misali.
A gida, Eh, a gida.
Na'am.
To amma ka ɗauko yaron mutane kana renonsa ka koya mai wannan abin kuma bai kai kuɗi gida ba, musamman kaga bai ba.
Bai yi ba, gaskiya ne.
Haka ne?
Haka ne.
To kaga abin da ya sa muna ɗan renon yara muna ɗan samu. Yanzu kaga ma ina can gida, to idan Allah ya taimake shi wanda za su biyo shi ma za mu zo mu ɗan ƙara, saboda idan ta kai babin in wani na ɗan neman mu muka ga ɗan kuɗi ne lokaci, kaga watan azumi ya kwato ya matso.
Gaskiya.
To idan wani na ɗan neman mu za mu ɗan raba biyu, mu ɗan yakata nan, mu ɗan yakata na, ai ɗan yadda za a yi, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To kaji.
To waziri, mutane da yawa dai suna cewa waziri waziri waziri, wataran suna buƙatar lambar waziri. A gurguje yanzu ka karanto mana lambar ka kafin kuma mu ɗora mu ƙara tambayoyi kamar guda biyu zuwa uku, sai kuma mu karkare da abin da za mu karkare. Yanzu kafin mu karkare muna so ka karanto mana lambar ka.
To lamba na dai 090 sai 17 76 49 2.
Ji lambar waziri kenan, kamar yadda kuka ji wazirin dan gwamba kenan wanda muka tattauna da shi. A waziri, abu na kusa da ƙarshe, akwai masoya wanda suke gari gari da yawa a jihohin faɗin Najeriya, kai ƙasashen waje ma wanda suke waje, me fatan ka da su?
Musu ba wada da su, ina musu fata alheri da gida da Najeriya da waje da ko ina, ina wa kowa fatan alheri saboda muna da masoya bakin gwargwado.
Gaskiya ne.
Wani ma baka san shi ba.
Na'am.
To kuma muna musu fatan alheri da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, duk wanda ya ji wannan labarin da muka yi muna masa fatan alheri.
Waziri, magana ta ƙarshe wacce daga ita za mu ƙara ɗan takaita abin saboda yanayin duba da yanayin lokaci.
To musu Da musu ba.
A da yawa mutane suna cewa autan na Aisha wai ɗan garinku ne, haka ne?
Eh.
To da yawa kuma suna cewa a duk wai haɗuwar da autan na Aisha ya ƙi yi a wannan gari na Maraba da ɗaurin gindinku ko kuka hana ya faɗi, me batun wannan magana?
To musamman ka san ɗan dambe, idan ɗan dambe na tashi abu biyu makaɗi ne sai ya gansu, sai ya ga wannan jaja'in na samfota. Mu abin da ya sa muke son gwani, muna son gwani ne saboda idan akwai gwani gida zai ci gaba. Yanzu za a gani akwai gwani, babu gwani a yanzu gidan nan. To kaga yan dambe, kaga ana dambe, Sosai. To amma yanzu da akwai gwani, yanzu kaga dan yalo da ya buge shi, da ya riƙe wuta ba hannunsa ka ciwo ba, da ya riƙe wuta da yanzu duk wani gurma da can in ya ji labari zai zo saboda shi. Kaga musu ba za ku kama ɗauka da kyau, mu ma za mu ji daɗi. To a wutan na Aisha ɗan garinmu ne. Tsakani da Allah ɗan garinmu ne. Amma wutan na Aisha ni ba ɗana ba ne. Zaman ƙani yake gare ni. Ko ba haka ba? Zaman ƙani yake gare ni, amma saboda ni na zo da shi, kowa sai ga kaman ɗana ne ko ƙani, ni na kira shi saboda lokacin da na kira shi ɓanɓarewa bai da gurmaɗa. Bai da gurmaɗa ko ɗaya. To sai na kira shi, da na kira shi kuma Allah ya zo ya taimake shi. Autan na Aisha in miliyan ya samu ba zai taɓa manta da autan ɗan banza ba. Saboda akan auta ya tashi. Buge auta da ya yi. To wannan buge autan da ya yi shine ya tashi. To duk wanda zai damba da shi sai a zo a rinka canfa mu a ce ai in ka zo Waziri zai daure ka. Musu babu to wani daurewa ne zai yi. In baka
To Waziri, a wata majiya da ake cewa ma bayan wai idan zai yi damba da kamar babban ɗan damba da waye, akwai layu da kake bashi yake haɗiya. Ya wannan batun magana yake?
Wasu ba wani layu. Yanzu kaga lokacin da ina Kano da kai, a lokacin da muna Kano, Ramadan idan ya zo kuda zagi na suka yi, gurma da zagi na suka yi, ka tuna? Eh.
Na'am.
To shi Ramadan me yasa ba a ce ina baya layu ba?
A shi Ramadan abin da sa za a faɗa ai ba an gaba garin ku ɗaya ba, wannan ko kuma garin ku ɗaya da shi ka taho da shi. An ce ma idan aka ɗauko kiɗansa wani zubin ana wannan kiɗan ana rangaji dai, in ya zo an ce in ka kafa idan ka ma baka kyautawa sai ya zo kusa da kai. Duk dai bayanai ne da na mutanen da ake ta faɗa, muna so ka ga.
To kai musu bahu, ai shi gwani ko ba naka ba ne kana son shi. Haka ne?
Haka ne.
To zura ina da nika mai, ina mai kiɗa ne bakin rai bakin fama, ya san fa ƙoƙari na nika mai. Saboda ina dagewa ne ina ɗaga shi. Saboda dan dambe makaɗi ne shi. Ko ba haka ba? Duk da kaga dan dambe ana son shi, ana son shi, sai ya kai babin da dan samfota baya son sa, sai daga shi sai makaɗi sai ƙungiya za a bar mai.
To abu na zargi dai na ƙarshe, akwai wani ruwa da kake ajiye a kusa da kai wanda ruwan nan in ya fito ko fesa ruwa za a yi, sai wannan ruwan za a je a ɗauko a bashi ya fesa.
Sababu duk canfi ne na yan kallo.
To.
Duk canfi ne kawai da yan kallo. Ni ban taɓa ɗauko ko guru ko laya in ce wa watan na Aisha ya dambe ba. Ni ban taɓa ba. Fata na da ni kamar ina gaya mai abu ɗaya. Idan an tare dambe zan ce watan na Aisha ce in ce ka rage gudu. Ko inda dole rai na ɓaci na ga yana damben gudu, zan ce mai watan na Aisha ka rage gudu. Ba komai yasa nake ce rage gudu ba, saboda shi fa ɗan tashi ne ko zo kansa yake. To in ina gudu Musa waya da ai dambe sai kyau. Kaga ba zai kyau ba.
Gaskiya ne.
Sannan na biyu ina gaya mai kan hire na mutum. Ina gaya mai duk yadda mutum yake yin ya zo ya gaza kaga kuma wannan abin da na gaya mai yana amfani da shi. Kan hire na mutum. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Mutum ko ya yake kai mai inda duk ya gaisa ka daraja shi, saboda dan adam daraja gare shi. Ka bar ganin bai ba komai, akwai bai wadda Allah ya mai wadda baka san da ita ba.
Gaskiya ne.
To shi sa kaji. Amma mutane ne kawai suka canfa su ce wai akwai wani ruwa kan mutum ya je, kan mutum ya je. To dan yalo bai buge shi ba, ai ya zo wuri na bai buge shi ba.
Ai an ce dan yalo ma an ce wai shi ma ba a bari ya shigo ta ƙofa ba. Dan Aliyu ma aka ce da za a yi damba shi ma ce aka kai ya hauro ta ƙofa, kuma aka ce ta katanga ya duro shi ma.
To kuma da ya duro ta katanga da yake Allah ya wayi ne bai faɗi ba. Kaga ya faɗi. To dai ai ya sha yi dambe da mutane da yawa. Dan Messi ma an ɗauko shi ai. Ba shi ba, dan Messi ya faɗi? Bai faɗi ba. To ƴan dambe ne wai me ake cewa camfi ne, ya riga an canfa ni a wannan autan na Aisha. Yan kallo sun canfa ni, sun canfa ni, sun ce ni ne ga ana waɗuwa da ni sai labara. Ba haka ba ne dambe. Mu makaɗa muna son gwani musu ba ka sani. To idan mun samu gwanin nan muna riƙe muna ririta ka tuna ga gani fa yanzu Ramadan da yana tashi bayan Ramadan a kaji wani wadan tashi baka ji ba. To amma da muka tauna Allah ya kawo mu gidan
Bambarewa.
Bambarewa, kaga watan na Aisha ya ko haka ne ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To yanzu kuma kaga kamin azumi ina rereyewa ina hidda gurori, sannan kai kamin azumi in hidda guda uku wayanda a zuciya na wannan wanda inda Allah ya rabu da izinin Ubangiji za su daga, saboda ai waƙa ke sa su daga ko.
Wanda da rabo za su
To zan dage in kokarta ni ma in gani in sa addu'a a cikin Allah ya sa su daga. Kudu ɗaya, Jamus ɗaya, gurma da ɗaya. Sai kai kamin azumi idan Allah ya kai mu kamin azumi ina so in daga su izinin Ubangiji.
Gaskiya ne. Wato kamar dai inda kake kuke ƙoƙari, to ya batun wannan ruwan su ma za a ba su su ringa sha?
A'a, to ai bari dai sai sa nake son idan Allah ya kai mu wannan lokacin za mu zo mu zauna, sai in ce maka to ɓangaren kudu su kuma ko ɓangaren Jamus ne in Allah ya kawo gwanin, ko ɓangaren gurma da sai in ce to shi kuma yanzu wannan ruwa nake bashi. Amma ina son
Sunan gwanayen wai da kake so za a ba da su ma za ka ba su wannan ruwan da aka ce?
A'a, ni yanzu dai Allah zan sa a gaba, saboda idan Allah in sa a gaba da hazaka da nake so in gwada na ƙoƙari Allah ya taimake mu gwannan su yi to, saboda ba abin da agwani mai kisa In dai zaka buge to ka zan gwani.
Gaskiya ne.
Dambe in dai kana bugewa kai ne gwani. To ina ƙoƙari in gani a rere, saboda ka san yanzu dambe ya dawo Maraba da izinin Ubangiji. To kaga kuma da izinin Ubangiji in Allah ya taimake mu, to muna son mu yi wannan ƙoƙarin kowa ya gani. Saboda shi dan kallo kullum sai kai ga sabon dan dambe. Haka ne?
Haka ne.
To idan Allah ya kawo dan kallo kullum na so ya ga sabon dambe, to mu ma haka muke fata yi. Kuma kowane makaɗi na so ya ga sabon dan dambe, saboda idan an ce ga sabon dan dambe, dan kallo zai zo cikin gida ya zo ya ta kallo ya ta kallo. Tunda yanzu ka gani yan damben ga da yan dambe ka ba da haɗin kai ana yi, ka ga nan Maraba ta tashi.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Gaskiya ne.
To Allah Ubangiji ya ƙara kawo ɗaukaka da mu da ku, Allah ya ba mu zama.
To Waziri, a kusa abu na ƙarshe, wata godiya za ka ƙara wa shi wannan Uzairu ɗan mutanen Takai?
To Uzairu ɗan mutanen Takai, godiya da nika mai Uzairu, godiya nika, na gode, na gode, na gode, na gode ba adadi na godiya.
To masu kalmar sauraron mu, kuna sauraron mu a wannan gidan TV namu mai albarka, Al'ummar mu TV. Wato Waziri, a ƙarshe wani fata za ka yi wa wannan gidan talabijin namu na Al'ummar mu TV?
Fatan da nika mai Musabahu, ya zamana kowane lokaci masoya na kan a kai suna kiran ka, suna tambayan kan mi ya dambe, ya dambe, ya dambe, ya dambe, kai ba dambe ba.
Suna kiran gidan
Suna kiran TV Al'ummar mu TV, ba dambe ba, ko me kasa dan adam ya kira ka, Musabahu ya haka, me ya ga me ya ga bincike ka. Kuma ya hau YouTube ya kalla ya ce ya ji daɗi, ya ji nishaɗi. Ina ma fatan haka.
To, masu kalmar sauraron mu dai, kuna tare da ni Musbahu Kano YouTube, wanda na zo na gabatar da wannan shiri wato a ƙarƙashin gidan talabijin ɗinmu mai suna Al'ummar mu TV, wanda ya tattaki tun daga jihar Kano ya zo har jihar Nasarawa. Muna nan kusan wata da watanni insha Allah muke sada zamu a wannan gari, muna kawo muku program. A ƙarshe ni da na gabatar da wannan shiri, ni Musbahu Kano, nake cewa kowa da kowa ya huta lafiya. Masu kallo da saurare, ina ƙara gaya muku muna sai da shaddodi da takalma, kuma muna yin aikin POP ga duk wanda yake muradi zai iya kira mu tura masa samfur ya gani. Kamar inda nake ƙara faɗa, har maganin sanyi muna sayarwa, magani mai kyau, maganin sanyi ba tsada ne da shi ba, ₦200 ne, wanda in Allah ya da rabanka zaka sha wannan magani. In ka sha, in Allah da ba ya sa komai, ana shan sa da shayi ko da koko, ko ka ma zuba shi a cikin gora ka jika da ruwa ka sha, insha Allah rabi zaka ga fa'idar wannan magani. ₦200 ne. In kana nesa zaka iya siya da yawa ma ka sa a turo maka, in Allah da zai ma amfani. Ina kowa da kowa fatan alkhairi. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Ko zan mu Kanawa muna ta ƙoƙarin ba ma so mu zauna kawai haka saboda dan salai salai salai. Su kuma 'yan Zaria, mutanen Zaria, kamar inda nake gaya muku, masoya gurasa, cin gurasa ne, kuma gurasar nan dai tana nan muna te musu a Kano, muna shigo musu da ita. A ƙarshe Waziru, me za ka ce a waje ƙarshe, Waziri?
Ubangiji Allah ya musu ba kai wani magana ne wanda ya sani dariya.
Kamar wacce kenan?
Ka ce wai ku Kanawa. To mu Sakwata ba ka samu?
A'a, to ku Sokotawa ai kuma mun san cewa dai mu Kanawa muna gaba da ku, shi yasa dai, amma kuma ai muna da mutane da yawa a ɓangaren Sokotawa.
Ganin ka?
Eh.
A Musa.
A yanzu Waziri, ai kaga dai ko mu ɗauko ɓangare ɗaya mu ɗan taɓa, ai dama muna yin wannan. Kuna Sokotawa yanzu Hausa ma, Hausa ka san muna ɗan koya muku Hausa.
Eh, tun da wani Hausa ba a koya mana, mu muna da Hausa da ba ku koji.
Waziri, mu Kanawa duk yanzu a Afirka, a duniya yanzu ga baki ɗaya ba Hausa da ake amfani da ita illa Hausa Kano. Ka yadda da wannan?
Muna yarda da wannan.
Ka yadda da wannan?
Na yarda da wannan.
To yanzu haka bari in gaya maka, ka bari in gama tukunna. Bayan haka akwai makaranta guda wacce take a jihar Kano, wacce ba 'yan jihohin da ba sa zuwa, wanda muna koya musu yaren Hausa, cikakken Hausa mai kyau. Kuma har da 'yan Sokotawa da Zamfarawa duk ba ku yi haƙuri ba. Waziri ne ya tsokano ni fa, kun san mu Kanawa daban ne.
Wanda ba sakwace.
A har da wasu a to saboda me?
Saboda ba sakwace yana da Hausa da baka ji.
Yanzu dai ka bari da za mu ƙara koya muku Hausa. Masu kallon da sauraron mu, zan koya, za mu zan zo Waziri, za mu kai shi wannan makarantar jami'a nan da aka buɗe ta jihar Kano wacce ta koyan Hausa, za mu kai shi. Kaga Katsina ma muna dan koya musu Hausa, saboda me? Saboda in zaka ji abubuwa da yawa kuma ya haƙuri, Waziri da ya tsokano muku ba. Yawa duk ku mutane na ne, amma Waziri da ya tsokano muku saboda me? Ba dai ya tsokano ba zai gishirin da baki na.
Hausa mu Sakwata muna da Hausa da baka maji.
Kamar yamma akwai wasa, to akwai wasa da ta fita mu kyau? Eh.
Ni dai na gaya ma muna da Hausa da baka.
Yanzu dan aka tono tono nan zaka tashi da gudu, amma ba zan ƙyale ku ba. Su kallon da sauraron mu, ku biyo mu a wani lokaci insha Allah rabi. Ni ne da ku zuwa mu Kano YouTube.